Da zan ba ku yau a yanda za a buɗe sabon amarya. Kai namiji, ka aure matan da ba a taɓa shige ta ba, kuma ba ta san mene yaya ake abubuwa ɗin ba, ba ta san yaya ne ma ake shiga na mace ba. Dare da za ku haɗu da ita, aikinka za ka lallaɓe ta a hankali a hankali, don wurin ɗin bai buɗu ba. Kuma na san in za ka shige ta za ta ji zafi, amma ba za ka yi shi da ƙarfi ba. Za ka bi ta a hankali a hankali, za ka lallaɓe ta. Sabon abu ne a wurinta, ba ta saɓu da shi ba, ba ta taɓa yi ba, ba ta san yadda ake yi ba. So kai namijin da ka riga ka san yadda ana aiki ɗin, ka bi ta a hankali. In ka bi ta a hankali, waɗansu matan suna da kunya. Daidai haɗuwan kun can ba za ta, tana da kunyan da ba ta son ta cire kayanta a gabanka. Maybe ta shiga wani ɗaki, ta je ta cire kaya ɗin, sai ta sa kayan kwanciyanta ta zo. Abun da za ka yi, sai ka ɗan taya ta, ka lallaɓe ta a hankali. Ka san mu mata muna son ɗan a lallaɓe mu a hankali, a mana abu kamar jinjiri haka, muna son jin daɗi sosai. In ka lallaɓe ta, in ta kwanta a kan gado ɗin, in ka ware ƙafanta, cinyoyinta biyun nan, in ka buɗe, sai ka nema Vaseline ka shafa a hannunka, yatsanka biyu. In za ka sa hannunka a wurin, za ka ga kaman babu hanya a wurin. Don wurin ya matsu, ba a taɓa shiga wurin ba, so wurin bai buɗu ba. Ka samu aikin yi kenan. Zai baka wahala, amma ka natsu, kai ka sa hankalinka ya tashi, sa yatsanka biyun nan a ciki, ka dinga sa hankali, ka dinga sa hankali a hankali, sai ka ɗaga cinyanka ka sa a nata. Ka dinga shiga hankali a hankali, zai mata zafi, amma ka bi ta a hankali don ba ta taɓa yi ba, kuma ba ta san ya ne ake yin sa ba. In ka bi ta a hankali a hankali, ka shiga a hankali, ka dinga shan nononta. Ka ji? Don Allah, babu namijin da zai fara shiga na mace bai sha nono ba. Don in baka sha nonon matanka ba, ya za ka yi ka shige ta? Ba za ta zo ba. Don kana shan nonon nan, kwakwalwanta, kominta ba sa aiki kuma. Ba ta cikin hankalinta in kuna shan nonon can. In ka gama shan nono ɗin, sai ka ɗan sa harshenka a kunnenta, ka lashe, sai ka zo wuyanta, ka lashe wuyanta, sai ka sa harshenka a bakinta, sai ka lashe shi da kyau. Sai ka dawo da shi a kan nono ɗin, ka ɗan ciza bakin nono ɗin, ka ja, za ka ga za ta yi, "Ah!" Ta yi ma, "Ah!" Kar ka manta fa, yatsanka biyun can ya koma cikin durinta. Waɗansu mazan za su yi ƙoƙari su buɗe shi wancan durin. Waɗansu kuma ba za su iya su buɗe wancan durin ba, sai wani lokaci kuma. Maza, ku bi mu mata a hankali a hankali. Muna son jin daɗi. Kaga in kana shige ta tun da ba a taɓa ta ba, waɗansu matan suna fitar da jini sabon shigawa, don akwai zafi, akwai zafi sosai. Don Allah ku lallaɓe mu a hankali a hankali. Ku mazan nan, ku bi mu a hankali a hankali. Saboda zafi, zafin buɗewa ma ga zafin haihuwa. Amma jin daɗi ɗin, Kai, wayyo Allah sarki. To, sabon amarya, ki ɗan sake da mutane mai gidanki. Sun zama mutanenki ne yanzu. Ki ɗan sake musu, ki sake ma mijinki. Mijinki ne ya dawo naki. Sai ranar da Allah ya raba ku da shi. Mijinki ne, ki ba shi kayan shi. Nashi ne, ba na kowa ba ne. Ya shiga duk lokacin da yana so. Ya ji daɗi, ke ma ki ji daɗi. Babu komai a duniyar nan fa sai jin daɗi.